Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Aljani Ya Taka Wuta. To jama'a, wannan littafi Nazir Adam Salihi shine rubuta, wanda ne Sharifu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kwana biyu kun ji mu shiru, a yi mana haƙuri jama'a, wannan ma dai kawai na ɗan samu wani lokaci na ce ba zan kawo muku shi, saboda muna gab da fara exam, insha Allahu on 15 za mu fara. Jama'a, ina neman addu'anku, a taya da addu'a. To za mu ci gaba daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Nuruddin ya ƙara da cewa, kin gani ma kaina a 'yan kwanakin nan haka nake ta fama da 'yan mafarke-mafarken ban tsoro. Faɗa miki ne kawai ban yi ba don kada hankalin ke tashi, amma ni ba su taɓa zuwa min a zahiri ba. Ke ma don mace ce shi yasa, amma kada ki damu. Ki kwantar da hankalinki, in kin je gida ki sa a miki roƙon Allah kada su ci gaba da zuwa miki a zahiri. Badawiya ta dube shi gami da ajiyar zuciya ta ce, Nuri darling, wallahi ni har na gama tsorata, na ɗauka da gaske soyayya ka fara da aljana. Nuruddin ya girgiza kai da ɗan murmushi. Ƙarya ce kawai da iya shegen aljanu, kin san su da son wasa kamar daren sallah. Allah ne kawai zai iya raba ni da ke Badawiyata. A can gefe ɗaya guda, kimanin taku 20 daga inda suke zaune, Amal ce 'yar sarkin aljannu, ita da fadawanta tana kallon duk abin da ke faruwa tsakanin masoyan biyu. Shegiya na cacciya, kya yi kya bari sai na munana fuskarki, Amal ta ce cikin zuciyarta a fusace. Shaura kwanaki 3 kacal su Nuruddin su fara jarabawarsu ta ƙarshe, wato ta kammala karatunsu a makarantar. Ƙarfe 4 da 'yan mintuna na yammacin ranar ne Nuruddin ya shiga makarantar ɗauke da farar leda a hannunsa. Daga cikin gari yake, jakar da ke hannunsa kayan marmari ne da ire-iren nau'in abincin gwangwani wanda a yanzu sun zama abin shansa da cinsa. Wannan ba abin mamaki ba ne, domin duk sa'ad da ya so ya kashe kuɗi hannunsa kawai zai tura cikin aljihunsa, sai dai ya ji dumus, ya zaro iya adadin da yake buƙata ya kashe abinsa. Yau kusan kwana 40 kenan rabonsa da Badawiya. Amal kuwa tun sa'ad da ta dawo da shi daga garinsu bai ƙara ganin ta ba ido biyu ba, amma takan zo masa a mafarki cikin dare su yi hira abinsu. A ire-iren hirarrakin da suke yi nema a daren jiya ta ce da shi ya yi jiranta yau za ta zo gurinsa da yamma domin su tattauna a kan maganar fara jarabawarsa. Sannan kuma ta ce da shi da zarar ya kammala karatu za ta kawo masa kuɗin da zai sayi motar hawa, shi ma ya samu abin yawo a gari. Wannan ita sa Nuruddin shigowa makarantar cikin sauri har yana sassarfa, amma fa duk wannan hira da ake sha tsakaninsa da Amal 'yar sarkin aljannu, har yanzu hankalin Nuruddin a tashe yake, zuciyarsa ta kasa tsayawa guri guda. A gaskiya so kan ya fi ƙaunar gimbiyarsa ta ainihi, wato Badawiya, domin ta sha wahala a kansa, kuma a kullum idan ya kwanta bacci yakan ce da kansa da Badawiya ce ke da arzikin Amal, to da ko rai ne tana iya saya masa idan tana da iko. Amma Amal fa cewa tai tana ƙaunarsa saboda shi jarumi ne. Gaskiya ba kwanta min ba soyayyarta bai kwanta min ba, soyayyarta ba ta da inganci, ya ce da kansa. Aljanun nan ba sa da tabbas, yanzu idan wata rana ya aure ta kuskure ta sauya kamanni irin na mahaifinta mummuna mai dogon hanci kamar karas, yaya zai yi? Tab falkawo, ya ce a ransa sa'ad da ya tuna wani aljani da ya gani mai manyan kunnuwa kamar takalmi. Tambaya ɗaya da Nuruddin yake wa kansa ita ce, idan Amal bata kwanta masa a rai ba, me yasa ya ɗau alƙawarin aurenta? Arzikin da ta ce za ta baka, wata zuciyar ta ba shi amsar tambayarsa. Tabbas yana buƙatar kuɗi. Wani babban sirri da ke ɓoye a zuciyar Nuruddin shine tun farkon fara haɗuwarsu da Amal, Nuruddin ya amince mata ne duk saboda Badawiya. Ya sha faɗa ba sau ɗaya ba, ba kuma sau biyu ba cewa wahalar da Badawiya ke yi masa ta isa haka, domin abin ya yi yawa. Tun suna firamare take wahala da shi. Sau da yawa ma ita ke zuwa masa da abinci da suke ci idan sun fito tara. Hakanan kuma ita ke ba shi kuɗin kashewa. A lokacin Nuruddin ma ƙazami ne, bai fiye son wanka ba. An sha fito da shi filin taron ɗalibai a yi masa bulala a matsayin ɗalibin da ya fi kowa rashin tsafta. Amma duk wannan ba ta sa daidai da ƙwayar zarra Badawiya ta ƙyamace shi ba.
Wasu lokutan ma idan aka dake shi ya fara kuka, ita takan zo ta yi ta lallashinsa har sai ya wuce. A haka har suka zo sakandare, nan ma ta cigaba da wahala a kansa. Kuɗin makaranta na kashewarsa, littattafansa da kayan amfaninsa na yau da kullum. To irin wannan ɗawainiya ita ta sa tun Nuruddin baya damuwa har abin ya fara damunsa. Ya fara tunanin a duniya fa babu zaman wacce yake in ba Badawiya ba. Kullum burinsa a duniya shine Allah ya azurta shi ya nuna wa Badawiya cewa to fa shi ma ɗa ne. Don haka haɗuwarsu da Amal ke da wuya, sai ya ga cewa damarsa ta zo ne ya saka mata na sama da abin da ta masa. Abinka da ƙadari irin Nuruddin, ko kusa ko alama zuciyarsa ba ta taɓa tsoratar da shi irin haɗarin da yake ƙoƙarin jefa kansa a ciki ba. Tunaninsa kawai Badawiya, tuni ya fara tunani idan Amal ta zo ba shi kuɗin sayan motar da ta yi masa alƙawari, zai yi ƙoƙarin ya karɓi kuɗin mota biyu da tasa da ta Badawiya. Wannan tunane-tunane suke ta kai kawo cikin zuciyar Nuruddin har sa'ad da ya kawo cikin makarantar. Lokacin da ya ƙarasa ɓangarensu na senior, wato manyan ɗalibai, gurin babu ko ɗalibi ɗaya, duk sun tafi ɗaukar karatu saboda kusantowar jarabawar da za su fara nan da kwana 3. Da yawa daga cikinsu ba sa dawowa ɗakin sai wajejen asuba. Nuruddin ya nufi ɗakinsa cikin sauri, sai ya yi turus. Nuruddin ya fara tafiya a hankali baki buɗe cikin mamaki. A iya sanin Nuruddin, ɗaliban da suke cikin ɗakin ba su taɓa tafiya sun bar shi a buɗe ba. Haka ba sa barin wutar lantarki a kunne tun bayan wata gobara da aka yi suna aji ɗaya. Amma yanzu da Nuruddin ya ci gaba da nufo ɗakin, sai ya ga ɗakin a buɗe, haske ko'ina, duk kuwa da cewa har yanzu da shauran hasken rana, kuma abin mamaki hasken har waje kamar ƙwayayen wutar lantarki da ke ɗakin sun kai 100. Gaban Nuruddin na faɗuwa, amma ba wai don tsoro ba, sai don mamaki da kuma dokin ya shiga ya ga abin da ke faruwa. A haka Nuruddin ya shiga ɗakin, shigarsa ke da wuya suka yi ido biyu da ita zaune a kan gadonsa tana haskake masa idanu da fararen idanunta. "Sannu da zuwa," Amal ta ce da shi cikin annushuwa. "Haba, ni fa na san wani aikin sai ke," Nuruddin ya ce shi ma cikin murmushi, lokaci guda kuma yana kallon sauran zobunan guda biyu da suka rage a 'yan yatsunta. Nuruddin ya ƙarasa cikin ɗakin yana fara'a ya zauna kusa da ita. "Duk ƙamshinki ya mamaye mana ɗaki," Nuruddin ya ce yana dubanta. "Na ji daɗin hakan," Amal ta ce cikin fara'a da jin daɗi. Duk mai hankali idan ya dubi irin kallon da take yi masa zai san cewa lallai tarkon nan na mai magani da ya yi ya mamaye zuciyarta ya cafke ta, wato so. "Na ɓata miki lokaci ko? Cikin gari wallahi na je siyan 'yan kayayyaki. Dama dan ma na yi sauri da ba zan ƙaraso yanzu ba." "Haba Nuruddin, ba komai wallahi, ni ma dai azarɓaɓina ne ya kawo ni tun wuri, kuma ga shi Dunduma baya kusa, na aike shi karas a Sin. Ballantana ma ya sanar da ni inda ka tafi. Na so ma na biyo ta cikin gari na ɗauko ka mu zo tare." Nuruddin ya dube ta cikin rashin fahimta ya ce, "Wane ne kuma Dunduma?" "Bawana mai kula da kai." Nuruddin ya dube ta ƙirjinsa na bugawa cikin fargaba. Ashe 'yar masu dogon hancin nan har ɗan leƙen asiri ta maƙalƙala min, Nuruddin ya faɗa a ransa. Wani sassanyen gumi ya fara kwararowa a tsakiyar gadon bayansa. Yanzu da magulmacin ya ɗauki duk maganganun da suka yi da Badawiya ya faɗa mata, yaya kenan? Maganar Amal ta katse tunaninsa. "Tunanin me kake yi ne? Don ka ji na ce Dunduma? Ai tsaron lafiyanka yake yi." "Yaushe zan bari tsautsayi ya samar min kai Nuruddin? Ai ba zai yiwu ba. Kai dai na san abin da kake tunani, to ba leƙen asirinka yake yi ba." Nuruddin ya yi ajiyar zuciya gami da murmushin yaƙe, kana ya dube ta ya ce, "Ke kuwa kin cika zargi." "To ni tunanin da nake ma bai shafi wannan ba." "To me kake tunani?" Nuruddin ya jefe ta da tattausan murmushin yaudara. "Ranar aurenmu nake tunani." Amal ta washe baki cikin farin ciki sannan ta ɗan matso kusa da shi. "Wallahi ni ma kullum tunanina kenan Nuruddin. Yaushe za ku fara jarabawar ne? Ni na matsu ku fara ko kwa gama a fara zancen aurenmu." "A ranar Litinin ɗin nan mai zuwa za mu fara, yau shaura kwana 3." Amal ta dube shi ta ce, "Kada ka damu kanka, shaurara da kyau, idan ranar Litinin ta zo zan shigo cikin ajin da za ku yi jarabawar, zan buɗa maka tafin hannuna, za ka ga duk amsoshin da kake buƙata a jiki.
Nuruddin bai gaskata kunnuwansa ba, ya dube ta cikin kaɗuwa. Kada ka damu, duk ajin babu wanda ya isa ya ganni sai masoyina. Ranar Litinin rana ta gaba rana Ranar Litinin rana ta faɗuwar gaba ga kusan dukkan ɗaliban da za su fara zana jarabawarsu ta ƙarshe a makarantar. Wasu daga cikinsu suna fargabar ranar ne saboda ba su yarda da kansu ba, domin sun tabbata ɗan abin da suka karanta bai isa su kai labari ba. Yayin da wasu kuma suke fargaba kawai saboda ba su taɓa zaman jarabawa mai muhimmanci kamar wannan ba a rayuwarsu. Haka kuma ba su san waɗanne irin tambayoyi za a kawo ba a wannan shekarar. Ko ma dai mene ne, Nuruddin ko a jikinsa, wai an mintsini kakkausa. Tun ƙarfe 9 saura na safiyar ranar suka fara jarabawar, ba su daɗe da shiga ba malaman suka shiga rarraba musu takardun jarabawa tare da baƙaƙen 'yan sanda guda huɗu da ke bin su a baya suna muzurai kamar za su haɗiye mutum ɗanye da ransa. Kai, gyara zamanka, wani daga cikinsu ya buga wa Nuruddin tsawa. Sa'ar ƙafar Nuruddin ta hagu ke kan teburin rubutunsa. Sai da aka yi kusan mintuna 40 da fara jarabawar Nuruddin bai zana alif ba, yana zaune yana tsammanin warabbuka, wai malam ya ƙi yin noma don zakka. A daidai lokacin Nuru ya fara zazzare idanu yana tunanin ko ba za ta zo ba, sai kawai ya ji kamar daga sama ya ji an ce, kada ka damu masoyina, ina nan kusa da kai, da yardar Allah yanzu za ka gama. Sannan sai Amal ta bayyana kusa da shi tana murmushi. Nuruddin ya ɗaga kansa ya dubi shauran ɗaliban da kuma malaman da ke tsaronsu, ko kusa ko alama babu wanda hankalinsa ya kawo gare shi. Ballantana ma su nuna alamar sun ji abin da ta ce. Dubi tafin hannuna, Amal ta ce da shi a tausashe. Lokaci guda ta ɗaga tafin hannunta sama kamar wasa, sai ga rubutu a jiki. Fara kwafa wannan, wannan ce amsar tambayanka ta farko. Nuruddin jiki na rawa ya fara kallon tafin hannunta yana rubuta abin da ya gani ba magana don gudun kada a ji shi a cikin aji. Idan ka so muna iya yin hirarmu ma kana aikinka domin babu mai jin mu ballantana ganina. Ranar da su Nuruddin suka gama jarabawa ta ƙarshe ranar wata Juma'a ce da aka wuni ana tafka uban ruwan sama. Dama tun tashin Nuruddin da asuba ya fuskanci garin ya ɓata rai murtuk baya fara'a. Sai tartsatsin walƙiya game da rogin aradun tsohuwar daminar da ke barazanar ɓarka sararin samaniya gida biyu ke tashi. Ba a ko idar da sallar asubahi ba aka ɓarke da ruwa, haka shi ya sa mafi yawa daga cikin ɗalibai sai da lema suka tafi ɗakunan jarabawarsu, wasu ko da rigar leda. Har suka gama ba a daina tafka ruwan ba, sai dab da sallar Juma'a sannan ruwan ya tsagaita. Tun a ranar wasu ɗalibai suka fara tafiya gidajensu, makarantar ta kaure da hayaniyar ɗalibai suna ta yaga fararen kayan makarantarsu cikin murna domin a cewarsu wai yau Allah ya raba su da likkafani, yayin da wasu kuma ke ta baƙin cikin rabuwa da juna. Nuruddin tare da 'yan tawagarsa kowanne ɗauke da jakunkuna suka fito daga makaranta suna ta hira cikin jimamin rabuwa game da musayar adireshi. Nuruddin bai tafi ba sai da ya sallama da kowa sannan ya juya a hankali domin yi wa makarantar kallon ƙarshe. A wannan lokacin ne ya ji wata murya ta yi kiran sunansa. Nuruddin ya juya domin ya ga mai kiransa. Musa mai gadi ne. Nura, dama zuwa ne mu yi sallama, gashi yau za mu rabu. Nuruddin ya murmushi ya ce, to ai rayuwa kenan baba mai gadi, yanzu da masu zagi na suna ce min gagararre da masu so na duk ba gashi yanzu za mu rabu ba. Ƙwarai kuwa Nuruddin ya faɗa ba tare da nuna alamar tayya daga wurin ba, ba tare da nuna alamar tafiya daga wurin ba, ga dukkan alamu akwai abin da yake son faɗa. Nuruddin, mai gadin ya kuma kiran sunansa. Na'am baba mai gadi, ya amsa. Daman shawara ce nake son baka. Ya ce kana ya ɗan yi shiru. Yarinyar nan mai zuwa ziyartar ka a mota, ka riƙe ta da kyau, masoyiyarka ce, ka ji? Mai gadin ya ce. Nuruddin ya ji daɗin maganar. Na gode baba, in Allah ya so zan yi duk abin da ka ce. Sannan ya juya ya nufi hanyar da za ta kai shi tashar mota. Ya fara tafiya kenan ɗauke da jakunkunansa biyu a ciki har da wacce Badawiya ta bashi. Sa'ad da zai zo sai ya ji wani ni'imtaccen tattausan hannu ya daha masa kafaɗa. Haba Nuruddin, ba za ka tsaya ko sallama mu yi ba kafin ka tafi? Nuruddin ya juyo, tun kafin ya juyo ya san duk duniya babu mai wannan murya sai 'yar sarkin aljannu Amal. Nuruddin ya mata murmushin ƙarfin hali. Na ɗauka ba za ki zo ba, ya ce a bayyane a cikin zuciyarsa kuma yana cewa lallai na ɗauko wa kaina jaraba. Haba dai, kai ma ka san babu abin da zai hana ni zuwa. Kawai dai Faɗa ne kawai don ka ji daɗin ba kawai dai ka faɗa ne don ka ji daɗin faɗanka bakinka. Amal na gama faɗin haka sai ta ɗaga hannunta sama mamakin Nuruddin, sai ga fararen kujeru na azurfa sun faɗo daga sama. Amal a ajiye aka aje kujerun, sannan ta dube cikin girma da so da ƙauna ta ce, "Zauna, so nake mu yi hirar ƙarshe kafin ka tafi." Nuruddin ya dubi gefen hanya a tsorace, daga inda yake tsaye yana iya hangen ƙofar makarantarsu inda ɗalibai ke ta ɓulɓulowa suna shirin tafiya gida. Nuruddin ya san ta kan wannan hanya da ta ajiye kujeru ɗalibai za su zo su wuce, amma yanzu ya fara imanin cewa babu mai iya ganin su. Nuruddin ya ajiye jakunkunan da ke hannunsa ya zauna. Amal ta dube cikin kunya ta ce, "Nuruddin, ina son ka sani cewa zuciyata ta gama mutuwa da ƙaunarka. Hakan ce ma ta sa na kai ka har gaban iyayena inda ka ɗauki alƙawarin aurena a gabansu. To ga shi dai yau Allah ya kawo mu ka gama makaranta, don haka nake roƙonka da cewa don Allah da zarar ka je ka sami iyayenka ka musu bayani kamar yadda na yi wa nawa." Amal ta ɗan numfasa tana duban tana ci gaba da cewa, "Daga yau Nuruddin ba za ka sake ganina ba sai bayan wata 3 zan zo har gidanku na ji yadda kuka yi da iyayenka." Nuruddin ya dube ta cikin zargi, "Mai zai hana mu haɗuwa da juna har tsawon wata 3?" Ya tambaya lokaci guda kuma yana tunanin alƙawarin da ta yi masa na bashi kuɗin sayan mota. "Saboda na san sai ka sha gwagwarmaya wajen shawo kan mahaifanka a kan su barka ka auri aljana. Ba na son ka yi musu ƙarya ka sanar da su ko ni wace ce. Na baka tsawon wata 3 ne domin ka yi duk wannan aiki." Amal ta sake yin shiru a karo na biyu tana dubansa. "Duk abin da kake so masoyina, ka lalubi aljihunka da niyyar ɗauka za ka same shi a ciki." Ta yi kamar za ta miƙe tsaye sai kuma ta koma ta zauna. "Ni zan tafi sai na dawo jin yadda kuka ƙare da su, kada kuma ka damu. Za mu ke hiranmu kamar yadda muka saba a cikin mafarki. Rufe idanunka na kai ka gida," Amal ta ce da shi ba tare da ta miƙe da kujerar da take zaune ba. A daidai lokacin da wannan ke faruwa, wata ƙatuwar mansandi ta ja ta tsaya a ƙofar makarantar daga inda suke zaune. Nuruddin yana iya hango motar, haka ma Amal. Ƙofar motar ta buɗe, Badawiya ta fito cikin fara'a ta nufi inda masu gadi suke zaune. Nuruddin ya ji zuciyarsa ta harba, tabbas Badawiya shi ta zo ɗauka. "Badawiya ce ko?" Amal ta faɗa a fusace. "Ita ce," Nuruddin ya faɗa bakinsa a bushe kamar mai azumi. "Wannan mayyar yarinyar mai nacin tsiya sai na gurgunta ta idan bata ƙyale min kai ba," ta kuma faɗi a fusace. Nuruddin ya ji kamar ta watsa masa ruwan wuta a fuska saboda zagin Badawiya ta yi. "Rufe idonka mu tafi," Amal ta sake cewa da shi. Nuruddin ya so ya ƙi, amma babu yadda ya iya, don haka sai kawai ya rufe idanunsa yana ji yana kuma ganin Badawiya. Juyin farko da Nuruddin ya yi sai ƙafarsa ta zunguri tsohuwar akwatinsa wacce suka sha jayayya shi da Badawiya a kanta sa'ad da zai tafi makaranta. Nuruddin ya yi miƙa gami da salati sannan ya dubi tsohon ɗakin kwanan nasa rufin azara wanda ke ƙoƙarin rubzowa a kowane lokaci. A saman ɗakin yanar gizo-gizo ce ko'ina kai har jikin bangon ɗakin, haka nan duk inda ka taɓa a ɗakin sai ƙura ta yi sama ɓuuu. Nuruddin ya yi tsaki sannan ya zuro ƙafarsa ƙasa, ƙura ta sake yin sama sakamakon motsin da tsohon gadon ya yi. Wani ƙaton gizo-gizo ya kawo wa Nuruddin cafka. Cikin sauri ya ɗauke hannunsa gami da murmushi, kana ya miƙe tsaye yana kallon gizo-gizon. A zuciyarsa yana cewa idan ba tsoro ba ka kama Amal mana, sannan ya cewa kai Allah dai ya kawo min ƙarshen wannan jaraba. Tunanin abubuwan da suka faru a yammacin jiya suka fara dawowa zuciyarsa. Abu na farko da ya fara dawo masa shine tunanin Badawiya. Har sa'ad da Amal ta kawo shi gidansu cikin 'yan daƙiƙu jikinsa bai daina rawa ba. Hakanan kuma a karo na farko tun sa'ad da suka fara haɗuwa da ita, sai Nuruddin ya ji gaba ɗaya ya tsani Amal 'yar sarkin aljannu, ba don komai ba sai don irin mummunan furucin ta yi wai za ta nakasa abar ƙaunarsa Badawiya. "Ni fa wannan jaraba ta fara isa ta," ya ce da kansa sa'ad da ya miƙe tsaye yana duban tarin tarkacen kaya masu tarin ƙura da ke ɗakin. Sai ya lalubi aljihunsa ya ji kuɗi dumus suka gaishe da tafukan hannayensa. Ga mamakin Nuruddin sai ya ji a karo na farko ya taɓa gudun bai burge shi ba. "Salamu alaikum, har yanzu baka tashi ba?" Nuruddin ya juya a firgice dubi mahaifiyarsa tsaye a ƙofar ɗakin tana dubansa. Akwai wani irin yanayi da ke fuskarta da ya sa Nuruddin ya fara tunanin lallai akwai labari a bakinta.
Wallahi Baba, gajiya ce ta hana ni tashi. Ina kwana? Mahaifiyarsa ta ce sannan ta dube shi ido da ido ta ce, ka yi baƙuwa. Nuruddin ya ji zuciyarsa ta harba ras. Wa kenan? Ya tambaya baki na rawa. Wa kake tsammanin za ta zo gidan nan namu da sassafe neman ka in ba Badawiya ba? Nuruddin ya yi ajiyar zuciya, tun da ya dawo gida bai ji magana ta faranta masa rai ba irin wannan. Baba ya fita ne? Mahaifiyarsa ta yi dariya. Kai ɗan Allah, in za ka fito ka fito, ni ba na son gulma. Baban naka da yake fita tun asusuba kuma. Maganar ta katse sakamakon sautin tafiyar da suka ji an nufo ɗakin. Salamu alaikum, Badawiya ta ce sannan ta cigaba da cewa, Ummi, idan bacci yake rabu da shi, in an jima na dawo. Idonsa biyu gashi zaune yana jinki. Ƙarfe 9 shaura kwata Nuruddin ya fito daga wanka ya shigo ɗakin inda har yanzu Badawiya ke zaune tana jiransa. Bai damu da shafa mai ba ballantana taje gashi, sai kawai Nuruddin ya zauna kusa da ita. Badawiya, haka da sassafe? Ai dama kin haƙura, ni ma da yamma nake son zuwa gidanku. Badawiya ta jefe shi da murmushin ruwan bege ta ɗauke kai gefe guda. Kai kenan Nuru darling, amma ni ba zan iya kaiwa har yamma ban ga fuskar ka ba. Bayan kuma na san ka dawo kana gida, jiya fa har makarantar ku muka je ɗauko ka ba mu same ka ba. Nuruddin ya ji ƙirjinsa ya yi ƙunci sa'ad da ya tuna abin da ya faru yammacin jiya. Lokaci guda sai ya yi ƙoƙari ya sa alamar mamaki a fuskarsa ya ce, guri na fa kika ce? Kina nufin ki ce jiya kina cikin makarantar mu? Ƙwarai kuwa, Badawiya ta ce, gami da tafa cinya tana yi masa murmushi. Ni da direban gidanmu muka je za mu ɗauko ka tun da safe ma muka yi niyyar zuwa, to ruwan saman da aka yi ta tafkawa shi ya hana mu tafiya. Shi ne ma ta ce mu bari sai an ɗauke, ashe da rabon sai mun makara ne. Muna zuwa mai gadin nan na makarantar ku ya ce yanzun nan kuka rabu da shi, har tasha muka biyo ka ba mu gan ka ba. Ta yi shiru tana dubansa tana wasa da tsohon mayafin da ke shimfiɗe a kan gadonsa, wanda ko shi Nuruddin da ya saba zama cikin ɗakin ya san mayafin wari yake yi. Nuruddin ya girgiza kansa yana nuna takaicinsa a fuska. Ayya, na wahalar da ke. Wallahi abin da ya faru, ina fitowa sai ga motar gidan su wani ɗan ajinmu, to su suka ɗauko ni suka kawo ni har gida. Badawiya ta buɗe baki cikin mamaki ta ce, amma Ummi kuma da na zo cewa ta yi da ni a motar haya ka zo. Gaban Nuruddin ya faɗi saboda jin ƙaryarsa za ta tashi, domin lokacin da ya dawo jiya cewa ya da mahaifiyarsa a motar haya ya zo, tunda dai babu yadda za a iya ce da ita aljana ce ta kawo shi. Abin da na ce da ita kenan, Nuruddin ya ce yana ƙoƙarin tuno da wata sabuwar ƙaryar. Kin san Ummi ce ba ta fiye son shige-shige ba. Kullum takan yi min faɗa akan wai na iya talauci na. To kin ga dai jiya hanya ce kawai aka rage min, amma idan na faɗa wa Ummi hakan zai iya zama laifi, shi ya sa na ɓoye mata. Badawiya ta gyaɗa kai cikin fahimta sannan ta zura masa ido kawai tana kallonsa kamar za ta haɗiye shi. Idan shi ma ya kalle ta sai ta yi masa murmushi kawai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Hakan ita ta sa Nuruddin ya gane cewa lallai akwai abin da take son faɗa, don haka sai ya ce, me ke damunki ne darling? Na ga ɗazun nan kike magana, ga shi kuma lokaci guda kin yi shiru. Badawiya ta yi masa murmushi har fararen haƙoran da suka bayyana baki ɗaya. Babu komai, ta ce tana dafa hannayenta biyu sannan ta kalle shi ta sake sunkuyar da kai. Haba Badawiya, duk wanda ya kalle ki ya san akwai wani abu da kike son faɗa, amma kin kasa. Ya ɗan yi shiru yana mayar da numfashi kana ya ci gaba. Ko wani ne ya yi min juyin mulki? Badawiya ta harare shi gami da dafe ƙirji ta ce, na shiga uku, kada Allah ya nuna min ranar rabuwata da kai Nuri. Haba dai, wace irin magana ce wannan kake yi mara daɗin ji? In ban da abinka duk duniyan nan wa ya isa ya maka juyin mulki a gurina? Nuruddin ya fashe da dariya ce, ke da wasa fa nake, ai ke ce kin yi min shiru, idan wani abu ne faɗi mana, mu biyu ne fa kawai a ɗakin. Ko kunyar ɗakin kike ji kada ya ji abin da za ki faɗa? Badawiya ta girgiza kai sannan ta muskuta cikin jin kunya ta ce, babana ne yake son ganin ka akan maganar aurenmu. Nuruddin ya jikinsa ya ɗauki rawa sa'ad da ya ji kalamanta, ba wai don baya son auren ba ne ya sa cikinsa kaɗuwa, sai don tunanin alƙawarin da ya ɗauka na auren Amal a gaban sarkin aljannu mai hancin karas. Sai gashi kuma yanzu Badawiya ta zo masa da zance wai mahaifinta na son ganinsa. Yaushe yake son ganin nawa? Nuruddin gina tambaya yana murmushin ƙarfin hali. Badawiya ta miƙe tsaye ta kashe masa idanu tattausan murmushin ta sunkuyo kansa har sai da ya fara jin hucin daddaɗan numfashinta a fuskarsa ce da shi cikin murya tattausa, yanzu za ka shirya mu tafi, yana gida yana jiran ka.
Ko da kuma da amincewarsa na zo gurinka, ya umarce ni da mu tafi tare. Wannan shine karo na farko da Nuruddin ya fara shiga cikin gidan su Badawiya tun sa'ad da suka gama makarantar firamare. Duk kusan dangin su Badawiya babu wanda bai san soyayyar da ke tsakaninta da Nurinta ba. Wasu dama sun nuna ƙyamarsu a kan lamarin tun farkon soyayyar, domin a tunaninsu ba ma ƙaramar faɗuwa ba ce ga kyakkyawar yarinya kamar Badawiya, 'yar mai hali, ta rasa wanda za ta maƙale wa sai wani jiƙaƙƙen tsumma a randa wai shi Nuruddin. Amma sa'ad da suka fahimci irin tsananin soyayyar da Badawiya ke yi masa, sai duk suka ja bakinsu alaikum suka yi shiru. Musamman ma kuma da suka fahimci cewa Alhaji Ɗan Baba da matarsa Hajiya Falmata suna matuƙar ƙaunar Nuruddin ɗin. Lokacin da aka shigar da Nuruddin cikin gidan, sai ya zama sauna saboda kalle-kalle da waige-waige. A da can ma da suna yara, idan sun shigo gidan ba a barin su su shiga falon shakatawar Alhaji Ɗan Baba. Tunanin farko da ya fara zuwa zuciyar Nuruddin, shin in Allah ya yarda sai na gina mana gidan da ya fi wannan sau 20 ni da Badawiya, sannan sai ya shafi aljihunsa ya ji kuɗi dumus a ciki. Nuruddin ya yi wa kansa wani ɗan marayan murmushi, sannan ya ce a cikin zuciyarsa, su Awal manyan gari, ga kuɗi ga munanan iyaye. Alhaji Ɗan Baba ya muskuta a hankali a kan ɗaya daga cikin kujerun alfarma da suka yi wa ɗakin ƙawanya. Sannan ya dubi Nuruddin wanda ke zaune ya sunkuyar da kai ƙasa yana wasa da 'yan yatsun hannunsa. Ƙofar ta buɗe, sannan Hajiya Falmata ta shigo ɗakin, Badawiya na binta a baya. Duk kusan jikin mahaifiyar Badawiya lulluɓe yake da farin mayafi. Suna shigowa ɗakin sai Badawiya ta zauna kusa ƙasa kusa da Nurinta, ita kuma Hajiya Falmata ta wuce kai tsaye ta zauna da mai gidanta Alhaji Ɗan Baba. Muhammadu Nura, Alhaji Ɗan Baba ya kira sunansa. Na'am Baba, Nuruddin ya amsa. Daman ba wani abu ba ne ya sa na kira ka ba sai dan ina ganin lokaci yayi da ya kamata soyayyar nan taka da Badawiya ta zama mai ma'ana. Ko ba haka ba Falmata? Gaskiya fa Alhaji. Hajiya ta amsa, sannan Alhaji Ɗan Baba ya ci gaba da dogon bayani. To Nuruddin, ka ga dai tun kuna makarantar firamare kake tare da ita, tun kuna abotarku ta yarinta har abin ya zama da gaske, kuma har abin ya kawo da ita yanzu Badawiya ta isa munzalin aure. Ka ga manemanta suna damuna da sintiri ana zuwa neman aurenta. Zai yi wuya a ce kwana ukun duniya su zo su wuce ba a zo mana zancenta ba, duk da yake ita Badawiya ɗin ba ta zuwa gurin kowa. To amma gaskiya yawan sintirin jama'a da suke kullum a ƙofar gidan nan ya ishe mu. Alhaji Ɗan Baba ya sake yin shiru karo na biyu, sannan ya ɗaga kai ya dubi matarsa ya ci gaba. Shin to shi ne to nake ganin gara ka turo iyayenka mu ƙare magana, ko kuma ka ce da mahaifin naka ni zan zo na same shi mu tattauna. Kuma ina so ka kwantar da hankalinka, kada ka bari tunanin rashin ƙarfi na mahaifanka ya dame ka. Duk da kai yaro ne ƙarami wanda yanzu ne ma ka kammala karatunka na sakandare, amma wannan ba zai sa na hana ka komai ba, saboda wallahi ni ina ƙaunar ka matuƙa. To jama'a, an ƙara samun kuskure ga fallon littafin nan, ɗaya daga cikin fallon littattafan. Yau ce ranar gudanar da walima na auren Nuruddin da Badawiya. Ba a daɗe ba sai zaman falon ya fara gundurar matasan, don haka sai suka fara fitowa farfajiyar gidan shan iska. A daidai lokacin da suka fara firfitowa ne ta bayyana kamar an jeho ta daga sama, domin babu wanda ya ga ta inda ta ɓullo. Kwatsam sai aka hango wata zuƙeƙiyar budurwa ta nufo gurin da ake walimar, tana taƙama tana takawa ɗaiɗai, jikinta sai rawa yake, sanye da kayan alfarma masu ƙyalƙyalin gaske. Nan da nan kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗau giwa. Kyawun budurwar ya isa munzalin da ta shagaltar da samari ga barin ababen begensu, suka karkato zuwa gare ta suna kallon gwanintan Ubangiji. Yayin da 'yan matan da ke guri suka dube ta a yatsune cikin tsananin kishi da neman makusa a tattare da ita, amma babu mai iya raina tsayuwarta ma, domin in ka raina ba za ka iya hawa ka gyara ba. Ko da budurwar ta cigaba da kusanto gurin liyafar, sai duk gurin aka yi shiru kusan lokaci guda. Haka ita ta sa sauran da ke cikin falon suna ƙoƙarin haɗa wutar lantarki su ma suka leƙo don ganin abin da ke faruwa. Nan da nan su ma suka shagalta zuwa kallonta. Wasu daga cikin jama'ar sun kawo a zuciyarsu cewa tabbas amarya ce, yayin da wasu kuma waɗanda suka san amarya Badawiya a zahiri suka nuna musu cewa lallai sun yi kuskure, domin wannan ba Badawiya ba ce, kuma yaushe ne ma duk lalacewar amarya za ta iso gurin liyafa ita kaɗai? Wani abu da ya fi baiwa kowa mamaki a ranar shine babu wanda ya ji alamar zuwan mota a gurin.
Kuma an tabbatar da cewa babu wata baƙuwar mota a gurin, gashi kuma duk wanda ya dubi budurwar ya san ta fi ƙarfin zuwa gurin a ƙasa. Budurwar ta shigo cikinsu, turaren da ke jikinta ya mayar da nasu turaren ɗan domin kowa da ya shaƙi nasu turaren sai ya ji yana warin gawa. Budurwar ta tsaya tana duban su daidai sa'ad da ta fahimci duk ita ake kallo. Sannan to sannan me ya faru oho? To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Aljani Ya Take Wuta, sai kun sake jin mu a shiri na gaba. Kun saurari littafin daga bakin Nishir Usman Inkiya na Fasen a nan tashar Hausa Novel TV. Kamar koyaushe, kamar yadda nake faɗa muku, yanzu nan gaskiya za ku dinga samun tsaiko a cikin littattafan mu har zuwa next month, saboda yanzu haka on 15 za mu fara ranar jarabawa, kuma ina neman addu'anku a kan wannan jarabawa da za mu fara zanawa, domin abin ne ya zo mana ba a yadda muke tsammani ba. To jama'a, mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.